Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillah, masha Allah, takardar da ta fito daga mai girma shugaban ƙasa wadda aka tsaida lokacin da shugabannin da aka zaɓa waɗanda za su wakilci al'ummar ƙasar Nijar a wajen majalisar ƙasa da za ta fara aiki nan gaba, nan da 'yan kwanaki kaɗan insha Allahun Allah ya so ya yarda. Dukkan waɗannan mutane da aka zaɓa da suka hito daga kowane ɓangare na ƙasa, to an kiraye su da su shirya domin su je su halarci zama na farko da za a yi a kan wannan tahiya tamu ta gina sabuwar ƙasar Nijar. Wannan majalisa ita ce majalisar da aka jima ana so a ga an kafa ta har ta kai ga soma fara aiki. To babu shakka wannan lokaci ya yi, kuma wannan majalisa nan da lokaci kaɗan in Allah ya so ya yarda za ta fara yin zamanta, zama na farko wanda shi ne zai ba da hanyar su ɗauki tsari da kuma ƙudururrukan da aka ɗauka a wajen taron ƙasa da aka yi na Assise Nationale domin a fara aiwatar da ayyukan da aka gabatar a cikin wannan tahiya ta gina sabuwar Nijar ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Wannan majalisa ita ce majalisar da za ta mai da hankali wajen ƙudurori da suka shahi al'ummar ƙasar Nijar kama guda shidda waɗanda aka zaɓa, waɗanda kuma ake da buƙatar a yi aiki tuƙuru a kansu domin ƙasar Nijar ta samu ta gina sabuwar tahiya, ta gina sabuwar shimfiɗa wadda ya kamata a ce a gobe za a yi alfahari da ita, a gobe za a tabbatar da cewa lallai gara da aka yi wannan tahiya an cimma guri kuma an cimma nasara. Ƙudurrukan da za a yi amfani da su a wajen tahiyar wannan majalisa, akwai ƙuduri wanda ya ba da damar ɗaukar ɓangaren kasuwanci da abin da ya shafi kiwon lafiya ta al'umma da abin da ya shahi zamantakewa ta al'umma na ƙasa, duka suna daga cikin abubuwan da wannan majalisa za ta yi duba da nazari a kansu. Da abin da ya shahi harka ta tsaro namu na ƙasa, yaya ne ya kamata a ce mun tsara tsaronmu na ƙasa har izuwa tsaronmu na cikin gida? Yaya ne ya kamata, waɗanne matakai ne za a iya bi, sannan waɗanne irin ayyuka za a yi a aikace domin a cimma guri da nasarar abin da aka sa ma gaba? Yaya ne za mu yi mu haɓaka tattalin arzikinmu, mu bunƙasa shi, kuma mu san ta yaya ne al'ummar Nijar za su amfanuwa da shi, za su ci ribar shi, musamman mutanenmu da ke ƙauyuka, yaya ne za a kama musu a cikin harkokinsu da ayyukansu ta yadda za a samu ƙasa ta bunƙasa kuma kowane ɗan ƙasa ya walwala akan abin da ya shafi arzikinmu na ƙasar Nijar. Waɗannan duka suna daga cikin ire-iren abubuwan da aka haɗa su waje guda, wannan majalisa su ne za ta yi aiki a kansu. Kuma wannan aiki da majalisa za ta soma yi a kansu ba su kaɗai ba ne ba majalisa za ta mai da hankali a kansu. Akwai abubuwa da yawa, wasu koke-koken talakawa, wasu ƙananan abubuwa waɗanda ana iya ɗaukan musu matakai a cikin lokaci ko kuma a cikin wani tsukin lokaci mai zuwa da duk sauran makamantan irin waɗannan abubuwan. Domin ita ƙasa ba a raba ta da ƙananan abubuwa da ake ganin cewa sun tauye ko kuma ya kamata a yi su don su walwala da sauran abubuwa ire-iren waɗannan. To duka yana da kyau mu gane cewa Wannan tahiya ita ce tafiya mabuɗi ko kuma wani mukulli wanda al'ummar Nijar ya kamata su gane cewa wannan mutane da za su wakilce mu a wannan majalisa ta ƙasa, to muna fatan su yi aiki da gaskiya da gaskiya kuma su yi aiki don talakawa, don ƙasa. Domin abin da muke so, abin da muke fata, ƙasanmu a sa ta a gaba, ita ce ƙasanmu. Ƙasanmu ta hau gaban duk wani abu da za su yawa, domin sai in muna da ƙasa za mu tabbatar da cewa mu 'yan Nijar ne. Idan ba mu da ƙasa, to ba a san daga ina ne muka fito ba. Kenan duk abin da za a yi, ƙasanmu ta Nijar ita za a kallo, me take buƙata, me al'ummata ya dace da su, wane tsari za a yi don talakawa su amfana, don talakawa su ci gaba, don masu ɗan ƙarhi da masu matsakaicin ƙarhi kowa ya ji sauƙi ga rayuwar shi da sauran duk abin da ya shahi talakawan ƙasa. Don haka muna gode ma mai girma shugaban ƙasa akan wannan mataki na fara aikin wannan majalisa, kuma waɗannan mutane Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi da su jajirce su gwadi aiki tuƙuru kamar yadda shugabannin majalisar ceton ƙasa ta CNSP suke ƙoƙari su ga sun kawo ma talakan Nijar sauƙi, su ga ta kowace hanya za su bi cewa Nijar ta tsira da mutuncin kanta, ta tsira da arzikinta, Nijar ta zama cikakkiyar ƙasa mai incin gashin kanta, kamar yadda ake kokowa ake faɗi ka tashin a ga an yi ƙoƙari an kai ga wannan mataki. Kenan haka su ma waɗannan shugabanni da aka zaɓa muna ƙoƙari su ma su yi haka nan ko kuma su yi fiye da haka nan, domin ta haka ne za mu samun damar gina sabuwar ƙasarmu ta Nijar da za mu yi alfahari da ita a kowane ɓangare na ƙasa. Don haka al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, wannan majalisa da za ta fara aiki da dukkan wakilai da za su hitawa daga kowane ɓangare na ƙasa, daga kowane yanki na ƙasa, dukkan mutanen da suka fito daga waɗannan yankuna, ku san da cewa mutanen nan da aka zaɓe su domin ku suna nan kuma za su zira muku ido. Abu na farko, su ga yanayin tafiyarku, su ga menene za ku fara aikatawa. Abu mai mahimmanci da aka sa a cikin wannan majalisa shine sarakunan gargajiya da ke uwayen ƙasa, uwayen al'umma. Wato sa sarakunan gargajiya da aka yi a cikin wannan tahiya ta wannan majalisa zai ƙara buɗe ma al'umma, ya waye musu kai akan me suke da buƙatar su sani, akan me gwamnati take so ta yi. Sarakuna uwayen ƙasa za su tara al'umma su iya yi musu wannan bayanin. Saɓani a baya wanda ba su da irin wannan ikon da kuma wannan matsayin, wanda kuma abin cancanta ne da kuma mafi dacewa a ce dama suna jagorantar irin wannan rukunin, domin su ke kusa ga talakawa, su ke kusa ga al'umma. Kafin wata duk hukuma da za a kai gare ta, sarakuna su ne mafi kusa ga talakawa waɗanda za su iya ɗaukar kukansu su je su kai. Kenan kau duk basaraken da ke yankin shi ya san abin da ya dami talakawan shi, ya san abin da ya dami yankin shi. Kenan shi ne abin da ya kamata a yi ƙoƙari a maida ma hankali domin a samu rayuwar al'umma ta yi kyau, rayuwar ƙasarmu ta Nijar ta zama rayuwar cikakkar ƙasa mai incin gashin kanta. ‘Yan uwa, muna yi muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasarmu ta Nijar, ya kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa. Allah Ubangiji ya kare mu ƙasarmu. Muna yi muku fatan alkhairi.